Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wani lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya, shirin da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su bisa sahalewa ta kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39. Muhammad Aminu Umar Shuwaje sunana, kuma muna tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan misharwa lafiya.
To sai a biyo mu don jin yadda shirin ya zai kasance. Mai sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Nura, barka da shan ruwa, azumi na biyar ya je cikin yardar Allah.
Cikin yanayi, kyakkyawan yanayi da al'umma ke ci gaba da fatan wannan yanayi ya dore, musamman batun da ya shafi sakuwar kayayyakin masarufi da ma matsaloli da suka shafi harkokin yau da kullum.
Sai dai yau an kwalla rana da kuma zafi.
Haka dama yanayin yake, wani lokacin zaka ga an tashi cikin yanayi na zafin rana, wani lokacin za ga da buɗewar rana, amma kuma zafin ranar ba za a kwatanta da wasu ranakun ba.
Biyar kenan a cikin 10 ta marmari, kamar da Bahaushe ke faɗa.
Fatan mu dai Allah subhanahu wata'ala ya sa muna cikin yantattun bayi kuma ya karɓi ibadun da muke.
Nura, abubuwa na ci gaba da murginawa irin na siyasa a matakin ƙasa da jihohi bisa wasu dalilai da suke da alaƙa da batun da ke bijiro da wannan al'amari.
Musamman dai babban abin da yanzu haka ya kankane kafafen sada zumunta, batun dambarwar sanata mai wakiltar tsakiyar jihar Kogi, Sanata Natasha Akpoti, da kuma shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio.
Inda ta zarge shi da yunkurin ci mata zarafi ko kuma ya neme ta bata bashi haɗin kai ba, shi ya sa ma yake gallaza mata a zaman majalisa. Wadda a yau kaga ta gabatar da korafinta a rubuce a gaban zauren majalisa, wadda a baya ta ce bata yi haka ɗin ba.
Kasan wannan ya biyo bayan tattaunawa ta yi da gidan talabijin na Arise, har ma ita majalisar dattawa ke cewar ba za ta magantu ba tunda bata gabatar mata da korafi a rubuce ko kuma ta gabatar mata da kuka dangane da wannan zarge-zarge.
Bayan gabatar da wannan korafi, Sanata Godswill Akpabio, wato shugaban majalisar dattawan, ya ce shi bai yi wannan batu ba a kanta ko kuma akan wata, ma'ana yunkurin cin zarafi ko kuma dai wannan abu da ake zarginsa da shi. Har ma ya ce ya kamata kuma duma masu bibiyar wani labari su yi haƙuri ya zuwa hukuncin kotu.
Kasan kuma yana magana cewa ya samu tarbiyya daga mahaifiyarsa, yana mutunta mace, ba ma ita a matsayinta na sanata a majalisar dattawa ba, har ma kowace mace da yake mu'amala aiki da ita.
Tun lokacin fara zaman da aka hango ita Sanata Natasha da rakiyar mijinta cikin fararen kaya, ana tafi ana raha kafin ga kaiwa miƙa wannan kuduri a gaban majalisa.
Wanda ya zamanto wani abu mai ɗaukar hankali da al'umma suka so su ga yadda abin ya kasance. Fatan mu dai a ci gaba da mutunta juna, musamman batun da shugaban, wato sanata daga jihar Borno, ya magana cewa dattawan ya kamata a rinka yi da dattaku.
Kar ya zama ana aiki ba dattijan takara a ciki ba.
Duk da ya ce abin fa bai dami bai shafi 'yan majalisa ba, iya su ya shafa, amma fa batun kima da kuma mutuncin su 'yan majalisar a matsayinsu na dattawa shine abin kallo.
Ka san a jihar Rivers ma ana ci gaba da yi wa juna kalan hadirin kaji tun bayan da kotun koli ta tabbatar da waɗancan 'yan majalisa da ke goyon bayan sanata, ko kuma in ce ministan birnin tarayya Abuja kana tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kenan, inda suka ba wa shi gwamnan umarnin sa'o'i 24 cewa ya sake gabatar da wancan kasafi. Sai dai waɗancan awoyi fa sun cika amma bai gabatar ba.
Ka san a yau ma dan an sake fitar da wani umarni na cewar dukkanin waɗanda ya ba wa mukamai a gwamnatinsa ya sauke su, ya sake miƙa mata sunayen, ko da kuwa su ne, a tantance su a kuma ba shi amincewa a rubuce a matsayinsu na halastattu a shugabancin waccan majalisa.
Sai dai ka san sakataren gwamnatin jihar ta Rivers ya ce su fa waccan sanarwa ta ba da sa'o'i 24 a social media suka gani, ba a ba su a rubuce ba a ofisinsa, balantana kuma ga zuwa ofishin gwamna.
Wato wannan batu ne kawai ake tsakanin majalisar da 'yan social media, tunda su ba su ga a rubuce ba.
Bayan na jihar Rivers, Nura, sai ka dawo jihar Kano, inda kuma ake ta sabata juyatan magoya baya daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, musamman ɓangaren Sanata Barau Jibrin Maliya.
Wanda ake zargin masu irin wannan da 'yan yankan wuta, kasan dambarwa ce da ta faru, musamman wata waƙiya da ake ganin ta shigo jam'iyyar NNPP, musamman ta fuskar mawaƙa da masu tallata manufofinta wajen fita daga ita jam'iyyar zuwa ga jam'iyyar APC ta hannun shi sanata mai wakiltar arewacin jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya.
Sai dai lokacin da waɗanda suka bar NNPP suka koma APC suka fara karanta mi'ara koma baya, ma'ana dawowa inda suke jam'iyyar NNPP, to wasu daga cikin magoya bayan shi wancan sanata sun fara bayyana ɓacin ransu cewa ana ta kashewa wasu mutane da watakila ba masu da mutane su kaɗai ne a kankin kansu kuɗaɗe, bayan su kuma an bar su a matsayin da suke.
Kasan suna magana cewa abin da dama suke faɗa Kenan ake ganin laifinsu, kamata ya su a zo a hidimta musu waɗanda aka san cewar sun ba da gudunmawa musamman a lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma ƙuri'a, amma an karkata kan karɓar mutanen da ba a da tabbaci ma shahada tasu ta gaskiya ce ko akasin haka.
Ka san yanzu an fara wani lakabi wai a wanki gara.
Wasu na cewar wata hayya ce da in ba haka ba watakila shugaban na siyasa ba lallai ne su taimake ka ba, musamman taimako irin na siyasa.
Kuma Nura, in ka duba wannan shine babban larura ko kuma jinya da take damun dukkanin magoya bayan siyasa, ba wai a jihar Kano ba, a kusan ko ina. Ta yadda aka fi girmama ko kuma kashe kuɗi ko abin duniya da sauran kyautuka da kyautatawa ga waɗanda ake zawarcin su dawo, yayin da su kuma 'yan cikin da ake tare da su suka yi wahalar kafa wannan kujerar ma sai ka gansu guda baki na biyu.
Wasu ana magana wai an ci su da yaƙi, ba a buƙatar wata gudunmawa tun da ai sun riga sun zama 'yan gida, kallon da wasu ke gani kenan.
Wannan dai wani abu ne da zai sa su kansu magoya baya a riƙa sara ana duban bakin gatari cewa ita fa siyasa nan ba ta da maki na dindindin kamar da ba ta da masoyi irin haka.
Muhammad Aminu, mu dawo jihar Jigawa. Ka san babban batun da ya fi kankanewa a jihar Jigawa batun shirin ciyarwa da gwamnatin jihar ta fito da shi domin ciyarwa a jihar Jigawa albarkacin wannan wata mai alfarma na Ramadan.
Musamman ma da aka ce wasu santocin korafi ya fara yin yawa a kansu. An ga kosai in ka taba shi kamar dutse tauri kikir, shinkafa kuma ba mai, wasu ma an ce manja suke sawa.
Baya ga adadi na mutum 300, wasu ana mazargin cewa 150, wasu 170, har ma da wanda ake ganin adadin ma bai kai haka ba.
Duk da haka akwai masu yabawa da wannan salo na ciyarwa, tunda shi gwamna sun ce da kyakkyawar manufa ya fito da wannan tsari, face dai matsalar da ake samu daga waɗanda aka ɗora alhakin haka.
Akwai shugaban masu ciyarwa na karamar hukumar Birnin Kudu, Abban Musa Masu da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ta fito da wannan shiri.
Na yaba mai girma gwamna a bisa dogon nazarin da ya yi, ya kirkiro abu mai muhimmanci domin ya taimaka wa talaka a wannan wata mai albarka, watan azumi. A matsayina na shugaban masu ciyarwa na karamar hukumar Birnin Kudu, gaskiya abin yana burge ni kuma yana bani al'ajabi. Da wahala a samu gwamnatin da take kishin talaka irin wannan gwamnatin ta mai girma Malam Umar Namadi Dan Modi. Ganin yadda ake shiga da kayan abinci lungu da sako domin a shayar da masu azumi ruwa a wannan wata mai albarka. Abin tausayin da abin mamaki shine yadda mutane suke karɓar abin, suna shauƙi, suna jin daɗi, suna yi wa mai girma gwamna addu'a. Allah ya taimaki mai girma gwamna ya haɗa shi da abokin aikinsa ya tsarji, wato Ma'am Bala Ibrahim Mansa mai ƙoƙari. Abin da ya burge ni da Ma'am Bala Ibrahim Mansa shine ranar da aka fara ciyarwa a karamar hukumar Birnin Kudu, ranar mun kai wajen 8:30 a hanya, mun je zagaye da Ma'am Bala Ibrahim Mansa, muna bi santa santa, mu je nan mu duba, ya ɗau abinci ya duba, ya ɗauki kosai ya duba, ya ɗau kunu ya duba, inda ya ga ba daidai bai ba su shawara su gyara, ƙara gaba. Ina jin har wajen 8:30 ba mu dawo da shi gida ya sha ruwa ba.
To yanzu Abba, a bara da aka yi wannan ciyarwa an samu matsaloli, ku yanzu a karamar hukumar ku ta Birnin Kudu babu irin wannan matsala?
A gaskiya a bara ma alhamdulillah wallahi ba a samu matsala a karamar hukumar Birnin Kudu ba.
To an ga da Abba Musa Masaya.
Ko da shi ma Ibrahim Suleiman mazaɓar Tsirmata karamar hukumar Kiyawa, gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yake rabawa, musamman yadda tsarin ciyarwa yake gudana a mazaɓarsa ta Tsirma.
Cikin mazaɓar Tsirma ana tsari yadda ya kamata ga wannan abinci da ake rabawa, ana bi majalisa majalisa ana rarrabawa. Ko bakunta ka zo ma Nura, wala ina mai tabbatar maka da cewar za ka zo ka ci abinci, ka sha, ka ci shinkafa da kosai da kunu da ruwa mai sanyi, duk ana yi a cikin garinmu.
Amma wani zai ce a matsayinsa na gwamnati irin waɗannan abubuwa dama ba nauyi ne da ya rataya a kansu ba.
To ai ko nauyi ne ya rataya a kanka, dole sai Allah Ubangiji ya duba zuciyarka, ya hango cewar kai mai ƙaunar mutanenka ne, mai son ci gaban talakawanka ne. Musamman jagororin da aka dankawa wannan rabo a mazaɓar Tsirma ko kuma a ƙaramar hukumar Kiyawa, irin su Ali Suladi Tsirma, irin su Alhaji Awwalu Gwarama, wallahi sun ɗauko tsari. Ko baka ƙaunar su, in ka zo ka ga tsarin da suke tafi da shi, wallahi sai ka ji daɗi. Muna godiya, muna godiya ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi. Allah Ubangiji ya baka ikon ci gaba da wannan ayyuka da kake na alkhairi. Sannan kuma mai girma gwamna, ka sa kwamiti akan a bi local government local government ko mazaɓa mazaɓa, a ga duk a sa ido a ga duk wanda baya wannan abin amana da aka ɗora masa, to kamata ya tsaya a yi bincike a kansa ko kuma a dakatar mana da shi. Mu a Jigawa ba ma so mutum ya zo ya ce zai ci amana talaka, kamar yanda baka ɗora mutane akan cewa za su ci amana talaka su, to ba ma so duk jagoran da ka ɗora ya tsaya.
Yayi abu tsakaninsa da Allah. Sai mai girma shugaban karamar hukumar mu, Ciyaman Ibrahim Suleiman Tsirma, yana ƙara gode maka dangane da abubuwan da kake yi na alkhairi.
To Nura, daga batun Ibrahim Suleiman Tsirma da ke magana dan yaba wa gwamna da sauran batutuwa da suke da alaƙa da ciyarwa, sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Jahun.
Yankin da magoya bayan jam'iyyar PDP suka yi sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar APC bisa jagoranci ko kamun ludan gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma salon jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Jamilu Muhammad Dan Malam.
Lawan Dan Baba shine jagoran matasan Kale da ke mazaɓar Hayin Tara a ƙaramar hukumar ta Jahun ɗin.
Na yi farin ciki da zuwan ciyaman na local government mai rais wannan waje namu. Kuma mun ɗauki alkawarin cewa in Allah ya yarda za mu tafiyar nan kwanmu da kwakwatan sakamakon wannan adalin ciyaman da Allah ya bamu, kuma iya tare da mutanenmu, 'yan uwanmu da yayinmu. Kuma Kale ruwan sha ya yanke mana, rijiyoyinmu sun faɗi, ko ba haka ba, ga zaizayar ƙasa da muke cikinta kuma ya gani. Sannan kuma ko da sola ne na ruwa ɗin nan ko kuma na wuta, duk abin da Allah ya kawo mana muna buƙatar sa. Kuma tafiyan nan kamar yadda muka yi muku alƙawari za mu yi ta, kuma za mu yi ta babu wata gargada. Kabatun da wanda suke cikin shugabancin nan ko kuma wanda suke tare da ciyaman ɗin nan 'yan uwanmu ne, mutanenmu ne, kuma sannan iya dubar su kuma iyayi da su. Saboda haka muka yi nazari akan kanmu, za mu tsaya mu tafiyan nan kanmu da kwarkwatan insha Allah.
Baya ga Lawan ɗin akwai baban nan mai fetur wanda shi ma'ayin wannan taro ya tsokaci.
Duk inda ka ji malam baya magana banza, maganarsa correct ne. To don haka ni nan da kake gani na watan da a duk faɗin garin nan Alhaji Mustapha Sanna yake ji da shi iri na, domin ya zo ya tsaya a ƙofar gidana sanda ina fidi, ya kama hannuna ya ɗaga, waye sunanka? Nace baban nan. Yace baban nan ba suna bane. Me sunanka? Nace Musa ya haya. Ya ɗaga yace to Allah ya ciyar da kai gaba, Allah ya ci da mu gaba. Amma ta silar haka na zo na rasa ƙuri'una, na rasa na dangina, na rasa na jama'una. Shine na ga tafiyar nan to ba mai yi bace, tafiyar PDP shine na batta a wannan lokacin. Sai na ga ga inda ake ƙaunar ka, ka je inda ba a ƙaunar ka. Sai na ce to akwai shugaba Mutari wanda shine shugaban akwati na sarkin noma a jam'iyyar APC. Mu kuma ina da uban gidana Lawan Dan Baba wanda aka kira shi da shugaban matasa a wajen nan. Ni ne asista na shi a shugaban akwati. Ni na fara baro shi shugaba Dan Baba, na je na koma wajen shugaba Mutari, na ce tafiyan nan za a zo a yi ta da ni, amma ni ƙarami ne, amma ina da members.
To Nura, a dai gurin wannan gangami ko kuma wannan taro na ganawa akwai shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Alhaji Ibrahim Musa Kale, wadda dama shi magarinsu ne.
Wanda ya ce ya ji daɗin wannan sauyin sheƙa da 'yan jam'iyyar ta PDP suka yi zuwa jam'iyyarsa ta APC.
Ba ku taɓa ganin gwamnan da yake son Jigawa da alheri kuma ya zaɓi shugabanni na ƙananan hukumomi masu alkhairi, musamman mai rice. Kowa ya sani tun zamanin Badar muke gwagwarmaya da shi, kusan ni da shi mun zama 'yan uwa. Kuma alhamdulillah ana ba shi takara ce, to takara ta zo Kale. Koke-koke da kuke da shi da wasu matsaloli da kuke faɗa mana kullum an ci gaba an bar mu, na ce muku da izinin Allah muna tafi. Ci gaban nan za mu kawo shi, abubuwan da Kala ba ta da yi wallahi za a yi musu, sai dai a yi haƙuri, shi abu ba gaggawa ake ba, ɗaya bayan ɗaya. To cikin rahamar Ubangiji mutanen da aka yi kusan shekara 15 ana adawa da su, in aka zo akwati kai ka ce yaƙi za a yi. Yau he gahi sun yi nazari suka ce gwamnan nan gwamnan alheri ne, kuma ciyaman ɗinmu yanzu ciyaman ne wanda aka kawo mana mai jin kai kuma wanda zai taimaki wannan tafiyar. Dan da haka kun yi mu baya a kun ma bar kowace tafiya an dawo za a haɗe gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi ni shaida ne, sakataren gwamnati shaida ne, kuma ciyaman a waya aka kira aka ce to ga al'umma ba da suka gamsu da kai, suka ce su sun yarda da kai, sun aminta da tabbaci kai dan halak ne na gwamna. Don haka a dalilinka mutanen Kala sun dawo za a yi tafiyar nan gaba ɗaya. To dan da haka ciyaman ya ce to shi kafin a ce ya zo da kansa ko da tawaga ko da gwamna, sai ya fara zuwa ya muku godiya, ya nuna lalle kun ɗauke shi mutum, kuma lalle zai ƙara ci gaba da ayyuka na alkhairi da abubuwan da yake ya nuna yana kan daidai zai ƙara.
To Nura, wannan taro ko in ce wannan zama ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar ta Jahun Alhaji Jamilu Dan Malam, wadda ya ce shi aka yi wa wannan karamci fiye da kowa.
Wa'annan da suka baro jam'iyyar PDP suka taho jam'iyyar mu ta APC, suka je suka samu mai girma sakataren gwamnati na jihar Jigawa domin miƙa kansu ga wannan tafiya.
Ta gwamnati a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Umar A. Namadi Ɗan Moɗe, ganin kan cewa sun yarda da jagoranci irin na mai girma gwamna da kuma irin ci gaba da ayyuka da yake kawa a wannan jiha tamu, yasa suka yi ƙafa da ƙafa suka samu sakataren gwamnati suka ce sun dawo wannan jam'iyya ta APC. To dalilin da ya ce na fi kowa jin daɗi shine kasancewa duk wanda ya san ƙaramar hukumar Jahun akwai jigajigai siyasa waɗanda suke cikin wannan jam'iyya ta APC. Duk da ina shugaban ƙaramar hukuma, akwai manya-manya wanda suka yi shugabancin ƙaramar hukuma kafin ni, da akwai manya-manyan da suka riƙe muƙamai na gwamnati kafin ni, amma wa'annan tawaga da suka je su sai suka ce su ba wanda suke so a haɗa su da shi sai ni Jamilu Mai Rais, shugaban ƙaramar hukumar Jahun. Wannan abu ya bani farin ciki matuƙa. Mutanen Kale mutane ne wanda suke 'yan halaya malak, mutane ne wanda sun san zumunci, mutane ne wanda sun san ƙaunata da ni da su ba tun yau ba. Da yardar Allah wa'annan mutane da kuka dawo ƙarƙashin shugaban matasa Lawan Ɗan Baba, na zo ni na gan ku, na ga dattijai, na ga 'yan tsaka-tsaki, na ga matasa, na ga yara ma. To saboda haka ita ku tafiyar siyasa dama abin da ake so, kar ka ganta zir, ka ganta akwai sama, akwai tsakiya, akwai ƙasa ƙasa, akwai ƙasa can can. To wannan tafiya ta ɗinke sama da ƙasa. Kuma da yardar Allah wannan ɗan ba muka kafa, wannan ba zuwa muka yi karɓar ku ba, wannan zuwa muka yi kawai mu gaisa da ku, ku gan mu, mu gan ku.
Shugaban ƙaramar hukumar Jahun kenan, Honorable Jamilu Muhammad Dan Malam.
Yanzu kuma sai yankin Jigawa ta arewa maso yamma da Haruna Usman Santilmawa ya zo nan fili don yaba wa jagoran jam'iyyar APC Alhaji Isa Muhammad Gerawa bisa wani kaɓankan arziki da ya ce ya sauke a cikin wannan wata na Ramadana.
Godiya ga shamshakin attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Isa Muhammad Gerawa, duba da goma ta arziki da yawa al'ummar karamar hukumar Ringim, inda ya ware kuɗi wuri na guga guri har naira miliyan 300 ga al'ummar karamar hukumar Ringim tare da kayan abinci tirela 60. Daga cikin tirela 60 ɗin akwai tirela 20 ta shinkafa ce, tirela 15 ta gero, tirela 15 ta masara, tirela 15 ta tirela 5 ta alabo, tirela 5 ta wake. Ko shakka babu, ni tun da nake rayuwar siyasa, Aminu Umar Shuwajo, ban taba jin wani attajiri ko mai kuɗi ko a wasan kwaikwayo da ya irin wannan abin da Alhaji Isa Muhammad Gerawa ya ba. Muna addu'a a madadin ubangidanmu na siyasa, District Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure, Ubangiji Allah ya saka Alhaji Isa Gera da alkhairi, Ubangiji Allah ya riko da hannayensa. Kuma da wannan nema nake so in amfani da wata dama nake kira ga dukkanin attajirai da ai koyi da Alhaji Isa Gerawa, jagoran siyasar jihar Jigawa, duba da yadda yake tiritiritu yake kai kawo da al'ummar karamar hukumar Ringim. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Alhaji Isa Gerawa bisa wannan kuɗi naira miliyan 300 da ya ba al'ummar karamar hukumar Ringim tare da tirelar kayan abinci tirela 60. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah ya riko da hannun Alhaji Isa.
Haruna Usman Santilmawa kenan, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim a jam'iyyar APC.
Ko da shi ma na Maliya mai nama amma a jam'iyyar PDP, makamancin wannan batu ne ya tafi ko da shi yake tsokaci a wannan fili don batu na tallafi da ya shafi zababbunsu ko kuma dai jigajigai a jam'iyyarsu.
Amma ya fara ne daga karamar hukumar Birnin Kudu, da an ce wai lekeji.
Dan majalisar Birnin Kudu da Buji ya shirya zai yi kaɓakin arziki da wannan azumi. Allah cikin ikonsa zai zo ya ba da mashin guda 100 in Allah ya yarda iya nan a ƙasa. Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu zai ba da keken ɗinki guda 100. Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu zai ba da injin taliya guda 100. Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu zai ba da injin ban ruwa guda 100. Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu zai ba da naira miliyan 20. Mai girma ɗan malikin.
Wai kana Dutse, me ya kai ka Birnin Kudu har ma kasa za a yi wannan?
To aini ɗan Jigawa Santara ne kuma ɗan jihar Jigawa ne. Mai girma ɗan malikin Birnin Kudu maganin taron dangi domin iya da ginshiƙai masu amana.
Amma na Maliya, wai kana ina ake ta masa hamayya cewar 'yan jam'iyyar ta kuke cewar a wannan karamar hukuma da suka fito ba a komai. Anya ko wani ba za a ce sojan haya ka zo musu ba?
Yo ai shi mai girma ɗan malikin Birnin Kudu ya ware ne ya taimaki 'yan jam'iyya, kuma wannan kaya za a danƙa shi a hannun mutane masu amana, a hannun shugabanci na jam'iyya insha Allahu. Saboda haka mai Girma Ɗashir Madaki Katika iya nan shi ma iya shiryawa zai zo ya abin arziki Dutse da Kyawa. Mai girma Sanata Zanna iya shiryawa zai zo ya yi wacce ba a taɓa yin irinta ba. Insha Allah suna nan suna shiri, sun ce a bai magoya baya haƙuri, suna nan tafa insha Allah.
Na Maliya mai nama na jam'iyyar PDP.
Daga wannan bari mu koma karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman Sha'ibu Aliyu mai lakabin Sarkin Fulani da ke yabawa mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango.
Samun irin mai girma gwamnan matasa a karamar hukumar Birnin Kudu, gaskiya bana ce za a samu, an samu ko kuma za a samu nan gaba, domin yin abin da yake yi ba kowa ne yake fitar da kuɗinsa da nasa na dukiyarsa ya zo ya riƙa kashe wannan kuɗin kamar irinsa ba. Shi ne mutumin da yake koyi da mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa irin tsare-tsare na ciyarwa da yake na kowace mazaɓa, yake ciyar da mutane gaba ɗaya Jigawa. To shi ma da kuɗinsa yake ya ware wasu gurare akalla sun kai mutum guri shida waɗanda yake ciyarwa da kuɗinsa. Idan lokacin shan ruwan ya da za ka zo kai ka gani, da ka gani wa idan ka ganin yadda mutane suke warkajame, suke jin daɗi, suke annashuwa, suke fatan alkhairi, suke addu'ar Allah ya ƙara buɗe da kuma Allah ya ƙara ɗaukaka da ka sake ninka masa arzikinsa, domin samun irin wannan a samun arzikinsu iya amfana da al'umma. Yanzu haka da magariba a gurare sun kai shida za ka ga almajirai, miskinai, mutane masu lafiya ma wanda ƙarfin su ya gaza sukan je su sha ruwa kuma su yi addu'a, Allah ya ƙara addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana, kuma Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙaro masa buɗi.
Baya ga Shu'aibu Aliyu Sarkin Fulani daga yankin karamar hukumar ta Birnin Kudu, sai shi kansa SA Bashir Ibrahim Mango.
Wannan wata al'ummar musulmi wata ne mai alfarma, watan neman buɗi, watan neman kariya, watan neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Muna kira ga al'ummar jihar Jigawa, duba da yawan mun san 'yan Jigawa mutane masu ibada, masu addini, masu sanin ya kamata, birni da ƙauye, yara da manya, maza da mata. Ba ma wasa da addini. Na san al'ummar jihar Jigawa akwai ƙoƙari kan addini. Mu amfani da wannan dama mu kusanci Allah subhanahu wata'ala, tallafa mana, ya taimake mai shiga lamarinmu. Ubangiji Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara yalwatar arziki a ƙasar mu, a kuma jihar Jigawa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya taimake su, duk abin da ya zo da su na alkhairi, Allah subhanahu wata'ala cikin wannan wata mai alfarma ka amsa mana. Allah ka sa wannan ibada mun fara ta a sa'a, ya sa mu gama a sa'a. Allah Ubangiji ka ƙara gwamnatin jihar Jigawa ɗaukaka, Allah ka ƙara mata buɗi, Allah ka tsare mutuncin gwamnatin jihar Jigawa.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa kenan mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi a karamar hukumar Birnin Kudu.
Har yanzu dai muna Birnin Kudun, inda Odita Yusuf Burum ya bayyana wannan fili, dama kuma ya zama ba bako ba.
Ina taya ka da addu'a, Allah ya daɗa ba da shimma a daɗai. Kuma mai girma gwamna, ina yabawa akan abubuwa da kake na alkhairi a Birnin Kudu Local Government, wanda ka je ka buɗe aikin ruwa, sannan kuma ga hanyoyi da kake a Birnin Kudu Local Government kana yin su, za a yi ko muna daɗa jaddada cewar a taimaka idan da wasu ayyukan ma a daɗa yi. Sannan mai girma gwamna, ina daɗa haskaka ainihin Silada'u wanda ya fito yake daɗa tallafa maka, wanda ba mukami ne da shi ba yake tallafa maka, yake tallafa Birnin Kudu Local Government.
Wani zai ce meye ne ma har kake ta yaba masa haka?
Sila Da'u bai nemi komai ba, amma da ya fito ya kishin local government ɗinsa yake tallafa wa mai girma gwamna akan ayyukan masallatai da kuma ayyukan sololi da ya kafa a ƙauyuka da kuma taimako da yake yi na jama'a. Shi yasa nake so nuna wa mai girma gwamna in muka ji irin wannan muke rankewa a guje, muke haskaka irin su. Idan mutum yana taimako na alkhairi ya kamata ka garzayo ka faɗa.
Odita Yusuf Burin kenan na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Birnin Kudu.
To Nura, daga batun yabo sai mu koma shi ma Ali Usama, cikiyar guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar ya zo, wadda a baya kullum maganarsa shine kare zaɓaɓɓu.
Wanda yake cewar ana ba ikirarin cewa za a kore su bisa abin da suke, to su waɗannan da suke kare ta ya kamata su ga abin da ake musu.
Ina cikiyar wani sojan bakar mu wanda ya zakalkale akan Dan Maliki wanda ake ce masa No Wahala. Ba na mai da martani, amma gaba ta zo ta dole zan yi magana akan wannan bawan Allah. Shi yake zakalkalewa bayan ya zauna a ƙarƙashin mu. Mun fito da shi, jama'a sun san shi. Mun zo mun fara faɗan laifukan Dan Maliki. Ya koma wajen Dan Maliki yake kalubalantar mu. Yau mun ji magana ta gagari No Wahala. Yau an wayi gari Dan Maliki ya karasa biyu a mulki, kai kuma ya kara kaɗe da rabi tsakanin Kaduna da Abuja neman kuɗi, ya kasa riƙe ka.
Ana ganin shi dan jam'iyyar PDP ne mai mata biyayya, ya ɗauki wani abu ne da ake ganin zai ci Gaba da jam'iyyar biyayya, musamman ma ku da ake ganin kamar abubuwan da kuke faɗa wa jam'iyyar ba ta mata daɗi, har ma ake kirarin cewa nan gaba ma za a iya kora ku saboda abubuwan da kuke ma saba ƙa'idar jam'iyyar.
Lokaci ya huce mutum ya kira maka jam'iyya, in kai mata biyayya ma kaya a iska. Ai mu yanzu matakin canji da muke yi, magana muke ba magana jam'iyya muke ba. Waye mutumin nagari wanda kai masa zaka amfana? Shi wahalar da no wahalan ya ne akan wannan mutumin. Mutumin nan fa kayan sa yake karya ya sayar, ya hawo babur ya zo Birnin Kudu, daga Birnin Kudu ya hawo mota tafi Dutse ya je ya tallansa. Amma yanzu bukatarsa ta biya, ta no wahala bata biya ba.
To Nura, daga wannan sai mu je ga mazaɓan Limawa, inda muka jiyo Basir Dahir Barandau, shugaban fafutukar samarwa yankin Limawa yamma ci gaba. Ya zo wannan fili ɗauke da waɗansu kalamai.
Wanda ke kokawa da wasu daga cikin matsaloli da yake cewa yankin na fuskanta duk da ko ayyukan da ake cewa gwamnatin jihar na yi.
Matsalolin da muke da su a wannan yanki namu, gaskiya muna buƙatar a waiwaice mu. Yawwa, abin da nake nufi a waiwaice mu a siyasance, saboda mun ga mai girma gwamna yana ta ƙoƙartawa lungu da saƙo da birane, amma mu har yanzu ba mu ga wani abu na ta gudanar a nan yankin namu ba har izuwa yanzu. Kuma mu mun sani har ga Allah mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa da mai girma Sika da Tasi Soja. So muke kira gare su da su hangi wannan koke namu da muke yi a wannan yankuna namu. Gaskiya muna buƙatar maga canji.
Ko da ita ma kallabi tsakanin rauna, wato Zulai Haruna, korafinta kenan akan wannan magana.
Kamar mu da muke nan mazaɓan Limawa Yamma, mu tallafin bai taɓa isar mu ba, ba mu taɓa samu ba. Ko nazare da allurar da ake ɗan raba da muke ɗinki haka, ƙananan sana'o'i kamar masu waina, awara, duk ba mu taɓa samu ba. Sai dai mu ji ana cewa ana yi, ana yi, ana yi, amma mu ba a taɓa ba mu ba, ba mu taɓa samu ba. Kuma duk tallafin da ake nema mu taimakawa wanda zaɓaɓɓu muna yi, ba a taɓa neman mu a wurin zaɓe mun ki zuwa ba. Mu ne kuma buƙata, tunda mu da muke languna muna da yaran mu, ai mu muke da buƙatar a tallafe mu, mu ma mu tallafi yaran mu, saboda mu ma wata ran su samu ilimi gaba su zama manyan gobe. Aga in ba mu yi sana'a ba, ai ba za mu tallafe su, su ma su tallafi kansu. Dole sai an tallafe mu, mu ma mu tallafe su. Da haka muna neman taimako a gurin mahukunta manya kamar gwamna Dan Modi da ciyaman karamar hukumar mu da ambasadan mu Salisu Sika. Muna neman taimako a gare su, su tallafa mana, su taimake mu, da su Tasi Soja, su tallafe mu kamar yadda Allah ya tallafe su, mu ma mu tallafi na ƙasa da mu, 'ya'yan mu ke.
Zulai Haruna kenan, mazauniyar yankin Limawa Yamma a nan karamar hukumar Dutse.
Wadda da haka ne kuma gaba ɗayan shirin ya kammala, sai Allah ya kai mu wani lokaci.
Madadin Muhammad Aminu Umar Shaida muka kasance da shi da tallafar abokan aiki, musamman Basiru Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga. Sunana Nura Garba nake cewa mu huta lafiya.